من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل دلالة في النار. Baya haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna masu farawa da jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin rahamar shi da tausayin shi ya nuna muna wannan lokaci mai tara albarka, wanda insha Allahu ta'ala ya yi daidai da 11 ko? 11 ga watan Sha'aban, hijira annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda insha Allahu ta'ala yayi daidai da 29 ga watan 1 miladiya shekara 2026 in ya inganta. Wanda kai tsaye ana sauran mu daga cikin wannan masallaci na Site Tawaye, a inda muke ci gaba da karatu cikin wannan littafi mai tarin albarka mai suna Usulus Sunna na babban malami shine Imam Ahlus Sunnati wal Jama'a, Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah, wanda taken karatun namu shine tauhidi addinin annabawa. Ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da kuma aiki da daidai. Wanda insha Allahu ta'ala wannan shine darasinmu na shidda daidai a cikin wannan littafi, wanda mun fara karantawa wancan satin ko, inda mala yake cewa usulu sunnati indana, ai asalin addini a wurinmu mu ahli sunna wal jama'a, ya ce ai at-tamassuku bima kana alaihi ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shine riƙo da abin da sahabban annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suke akan shi. Yake cewa wal iqtida'u bihim, da kuma koyi da su. Yace wa tarkul bid'i, da kuma barin dukkanin bid'a. Yace wa kullu bid'atin fahiya dalala, saboda duk inda bid'a take baki ɗayan ta ɓata ce. Yace wa tarkul khusumat, da kuma barin jayayya, wal julusi ma'a ashabil ahwa, da kuma zama da mutane wanda suke ‘yan san rai, su dai ne ‘yan bid'a. Yake cewa wa tarkul mira'i wal jidali wal khusumat fi din, da kuma barin jayayya da yawan gardama da husuma dan ƙuri a cikin addinin musulunci, ce dukkaninsu wannan ba daidai ba ne ba. Yake cewa wa sunnatu indana, mu addini a wurinmu ya ce shine atharu rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shine hadisan annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yace wa sunnatu tufassiru alquran, ya ce ita kuma wannan sunna ita ce take fassara mana alqur'ani, wa hiya dalailul qur'ani, ita take nuna mana abin da alqur'anin nan ya zo da shi, ita take mana bayanin menene wannan ayoyin suke son su ce. Yace walaysa fi sunnati qiyas, baya daga cikin addinin mu shine yin qiyasi, qiyasi wanda ya saba ma nasoshi na alqur'ani da kuma hadisan annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yace wala tudrabu laha al-amthalu, dan haka kada ku kuskura ku ce za ku yi buga misali dan mutane su fahimci haƙiƙanin addini ɓangaren aƙida kenan. Muna fahimta kamar ka shigo da hankalinka a Za mu yi bayani insha Allah. Yake cewa kuma wala tudraku bil uquli wala al ahwa, kuma ba za ka taɓa fahimtar wannan addini ba in dai hankali ne za ka sawa gaba akan nasi. Muna fahimta? Ko kuma san rai. Menene za a sawa a fahimci addini? Sai yake cewa innama huwal ittiba'u, shine bin biyayya kawai na nasoshin Alkur'ani da kuma sunna na annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yake cewa wa tarkul hawa, da kuma barin san rai. Wanda a wancan karatu mun tsaya inda malam yake mana bayani cewa asalin sunna a wurinsu shine mi asar Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ko? Bayan shi sai yake cewa menene?
تمسك بما كان عليه أصحاب
Inda muka tsaya yake cewa at-tamassuku bima kana alayhi sahabi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam huwa al-iqtida'u bihim, sai ce wa tarkul bid'i, da barin bid'a. Hmm? Yake cewa kullu bid'atin fa hiya dalala, sabida duk inda bid'a take to bata ce. Muna fahimta ko? Wanda mun dan taɓa bayani a wancan karatun dangance da abin da ya shafi bid'a. Menene malumai su yi ma bid'a ta'arifat mabambanta ko? Wanda kenan kulkusa suka ce menene albid'atu? Hiya ihdathu amrin fid din ko wanda muka yi. Abinda ake ce ma bid'a shine ihdathu amrin fid din, mutum ya kirkiro wani abu sabo a cikin addini, ya ce yashbahu an yakuna minhu, wanda yake kama da addini, walaysa minhu, amma wannan abun ba addini ba ne ba. Muna fahimta? Wannan shine ake ce ma bid'a, ta shahi ta aiki ce. Muna fahimta? Da gangan jiki ne za a yin ta, kamar misali masu yin wazifa ko kuma masu buga gaba suna zikiri, a kaga wannan duka bid'a ce, ko kuma bid'a ce ta magana. A kenan da bid'a aiki da bid'an magana da bid'o'i a cikin duk abin da ya shahi addini, to zaka iya kawo bid'a a cikin shi. To shine Imam Ahmad bin Hanbal yake cewa ka sani fa ya kamata in dai addini kake so kai, ko kuma mu addini a wurin mu Ahlus sunna, dole sai an bar bid'a. A yana daga cikin dalilai wanda muka yi bayani wancan sata, annan Muhammad sallallahu alaihi a Hajjatul Wada yake cewa na bar ku akan mi wasu haske guda biyu ko wanda in kuka riƙe su ba za ku bace ba har abada, shine mi? Sai ya ce Alqur'ani da mi da sunnata ko. A lokacin da ya bayanin al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati, har yake cewa hal ballagtu. A to kenan kaga addinin annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya isa, kuma annan Muhammad sallam ya isar da duk saƙon da Allah ya mai umarni, kamar yadda Allah ya ce ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik. Ko kenan duk mai bid'a, kamar yadda Imam Malik yake cewa dan bid'a yana tuguman manzon Allah da ya ci amana addini. Muna fahimta? Duk mai yin bid'a to yana kallon wannan abin ya kamata a sa shi a cikin addini, amma manzo Allah bai yi bayanin shi ba. Shine hadarinta. Wanda Aisha Allah ya kara mata yarda ta ce da akwai wani abu da annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam zai baiwa, menene? Maganar Zaidu ko? A ta ce to tunda manzo Allah bai ɓoye wannan ba, ba abin da manzo Allah ya ɓoye a cikin Alkur'ani, komi manzo Allah ya yi bayanin shi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Maganar Zaidu ko lokacin da annabi Muhammad sallam ya kama Zaidu ya ce daga yau Zaidu ya zama mi dan shi, maimakon a kira shi Zaidu bin Haris ko a kira shi Zaidu bin wa bin Muhammad. Wanda a can kahin musulunci Laraba suna yin wannan. Kawai ka kama wani ka ce ya zama ɗanka daga yau, ɗanka ne in an goge sunan baban shi. A? To yanzu wannan da manzo Allah ya shige gaba, ai kowa na labarin yadda aka yi wurin arman shi ko? Manzo Allah ya shige gaba shine a matsayin uba aka ba shi arma.
Sai Allah yake cewa to wannan ɗan zai sakin mata, kuma kai da kace baban shi ne, kai zaka arman matai. A mu yanzu zaka ga wani in ya fahimci gaskiya fa, wai yanzu kallon da yake to tunda bai saba ba, kai ya zo ya bayyana a ga ya kawo gyara ko an mai wa'azi a ga ya gyara. Da haka bari ya yi ta kwane-kwane har sai ya kawar da wannan abu. Annan Muhammad sallam shi da kanshi yana jin nauyin abin. Ko? Ai haka Allah ya ba labari wa to fi nafsi, kana boyewa ma a cikin ranka. Allah ya ce zai fa bayyana kowa ya ji. Shine Allah ya fara warware doka yake cewa ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulillah. Annan Muhammad sallam ba baban wani ba ne daga cikin mazajen ku. To kalla irin wannan labarin manzon Allah ya hiddo shi yayi bayanin shi. To a ganin ka wani bayani ne manzon Allah zai boyewa sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Kaga babu. Shi yasa a wancan karatun da muka yi sai wani ya ce ai an ce ai shafa addu'a da ake yi wai bayan sallah bai tabbata ba, to ai roƙon Allah ake. Ce wa ce da mun ba roƙon Allah ake ba? To amma tunda manzo Allah bai karantar ba, ba daidai ba ne ba. Wani ce a hadda an ce wai ba mai shafa addu'a bayan aida sai jahili. Nace to ai ba ni da gai. Koko ina wanda muka sifatu sala ba da ku muke karanta ba, ku buɗe ku karanta yana ciki. Tambaye babban malami me hukuncin bayan an gama addu'a mutane su sha, ce la yaf'alaha illa al-juhal, ba mai yin haka sai jahili. To daga na fasara in kuma kai ka ce ya kamata in an yi addu'a a shafa, kawo hadisi daga manzo Allah sallallahu, ba ka da hadisi kawai fa mun taso ne cikin al'adu. Yanzu ka kalla, yanzu misali in kana kallon ƙasashen Saudiya suna sallah, a ka kalla yadda suke yin addu'o'insu, irin alƙunutu ma wannan da muke yi haka, irin yadda muke haka nan suke yi misali. Ai kaga malumai ne ko? To mu ta mu ai kaga ta sha bamban. A sannan ana yin addu'a in sun ida ka je kaga suna shahawa, daga nan in aka ida alƙunutu daga nan an saki hannun shikenan. Mu kuma aka ida alƙunutu in sai an shaha ko? Shine malai ce wannan bai tabbata ba daga sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma wannan bayan sallah bai ma da asali. Irin aida da a ce Fatiha, la hawla wala quwwata illa billah. Sai wani ya ce jahilan suna da yawa ce kware da gaske. To kun gani kamar yadda na sha bayani cewa asalin haƙiƙanin sunnan madarar sunna ce al'umma da dama suka rasa. Ai daga an ce ga bayanin manzo Allah so ake kai watsi da na kowa ka riƙe nashi shi kadai ne daidai, saboda mi shine Allah subhanahu wata'ala ya aiko maka, shine kawai wanda in ka riƙe za ka sha. Shi yasa da Allah subhanahu wata'ala ya sauka ma annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u ko wala tattabi'u subula, sai ce fatafarraqa bikum an sabili. Eh, sahaban annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce sai manzo Allah yayi mana wani tare dogo. A da ya zana yayi zane dogo, manzo Allah sai ya ce kun ga wannan zanen dogo, to shine hanya Allah, shine hanyar da Allah yake cewa abi. Wala tattabi usubula, sai yayi haka yayi ta tare tare ko tan wannan zanen. A ya ce to na hanyar shedanci, duk wannan hanya in ka bi ta wani shedani na nan akan ta yana kira dan ya batar da kai. To kowace hanya da ka sani, duk wata ɗariƙa in dai ba ta manzo Allah bace to ta shedanci. Duk wata ƙungiya in dai ba sunnan manzo Allah take kira ba to shugaban ƙungiyar shedani ne. Matuƙar tana danganta kanta zuwa ga addini. Muna fahimta? Ita sunna ba fa suna ba ne ba, a'a aiki shine sunna kawai. Me yasa kai ka zama Ahlus sunna? Sai ka zama dan izala? A'a, kawai kai karatun alqur'ani, kai yarda da duk abin da alqur'ani ya zo da shi, kai yarda da duk wani hadisin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ingantacce. Muna fahimta? Shikenan kawai ka zama Ahlus sunna. Ba wani abu ne mai wahala ba, sai ka zo wurin komite masu ne ko su rubuta sunanka daga yau na me? To su ina suka rubuta sunansu? A? To akwai bid'o'i da yawa kamar yadda annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Sheikh Rabi yake cewa Ba annan Muhammad sallam ya ce addini zai kasu kashi 73 ba? Sai ce to kaga tare in nan da annabi sallam yayi da ya haka ya haka, ya ce to tare hanyoyin kenan 72 in ne duk annabi Muhammad sallam ya zana, duk wanda ka bi ta wuta kai, ta manzo Allah ce kadai zaka bi ka shiga aljanna. Muna fahimta? Shi yasa duk mai gaya ma saƙon manzo Allah baka da masoyi kamar shi. Kuma duk mai gaya ma saƙon manzo Allah zaka ga ba wani wahala cikin saƙon, sai dai in ka ƙwaƙwalwarka ta kasa gano wane ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma in ka gano shi wallahi zaka ga babu wani mai wahala, ba wani abu mai wahala a cikin addinin shi, komi yana da sauƙi. Wanda wancan satin mun ɗan yi bayani ka abin da ya shahi sumi siffofi na wasu daga cikin 'yan bid'a, wanda mun ce zaka samu 'yan bid'a da damarsu suna dogaro da shakka, ko ayoyin Alkur'ani ne suna ɗaukan masu shubohi. Muna fahimta, kamar yadda za mu zuwa nan gaba kaɗan mu yi bayani, ayoyi masu shubohi suke ɗauka, ko hadisi mai shubuha, ko wanda ya inganta ko wanda bai inganta ba. Sannan Sheikh Rabi ya ce duk inda kaga ɗan bid'a to fitinanne ne, fitina yake nema duk inda ɗan bid'a yake. Na taɓa gaya muku wani masallaci lokacin masallacin Kongo ne fa, Ahlus sunna suka zo suka raya masallacin. Yanzu da masallacin ya rayu kawai yan bid'a sai suka zo suka ce a to ai masallacin su ma suna da haƙƙi akai. To wace ba ku da haƙƙi? Sallah ce matsala. Suka ce a dan haka in an sallame dole sai wani ƙato ya ju ya rinka cewa istighfari 11, hailala 11, fatiha da salatul fati. Kawai fitina fa. Masallacin yana Kongo. Muna fahimta? Yanzu misali nan ba masallacin Ahlus sunna ba ne ba. To in yan bid'a sun sami gindin zama ko har wazifa sai sun yi nan, zuwa gaba sai sun kori duk Ahlus sunna da kenan. Su sunna su ce fa. Kwarai. Dan me yasa kuka ga magabata ba su daga musu kafa? Saboda sun san hadarin su, kuma bakin da suka shigo cikin ku wallahi sai sun raba ku. To kun ji. Kun ji ga wani, to haka suke. Yanzu kawai wai fa da aka ki ba su jagorancin masallaci, yanzu sai an sallame sallah sai wani daga cikin su ya juyo yana sahun gaba sai ya rinka ba da order ayi addu'a. Dole to dala ba hitana bace ba, dole dole sai ayin hitana. Sannan zaka samu yan bid'a suna wuce gona da iri a cikin addini, da damarsu suna da wasu miyagun ɗabi'u ko? Ha? Wanda a zamanin annan Muhammad sallam duka wannan abubuwan babu su, saboda mi? Sahabbai sun yi riko da abin da annan Muhammad sallam ne kadai ya musu bayani, sai suka wadatu da duk wannan abubuwa. To mu yanzu ba mu wadatu ba, shi yasa duka wannan hayaniya da shirme da hauragiya duk sai suka faru tsakaninmu. Amma ko yanzu da mun koma mu yi riko da abin da sahabbai suka yi riko da shi, ai shi yasa Imam Ahmad bin Hanbal sai yake cewa mi at-tamassuku bima kana alaihi ashabu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ko riko da abin da sahabbai suke akai, saboda mi? Sahabbai su ne Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu an, su ne Allah ya ce fa in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw, su ne Allah ya ce ha in kun yi imani da abin da sahabbai suka yi imani da shi shine Allah da Annabi, to kun shirya. Muna fahimta? To mu yanzu sahabban ma muka sani, sai ce wal iqtida'u bihim, da kuma koyi da su. Ibn Mas'ud ya ce ko duk wanda zai yin ta'assubanci zuwa ga wani, wanda zai riƙe wani matsayin madubi, to yayi koyi da sahabban manzon Allah. Yace saboda sun yi kowa alkhairi. Ai mun karanta asarin wancan karatun namu ko? To yanzu wani sahabbai muka sani sai dai mawaka da yan balo da yan kokowa, ko kaji wani yana ta gardama, ai mu dan kokowa garin mu sakare, wace ma naku ne? Koko? A? Kai ka haɗa kanka da duk wani ɗan kokowa da ka sani, duk inda ɗan kokowa yake, in dai irin wannan kokowa ce da ake Nijar ko, wallahi tallahi kai ka taɓa ganin ɗan kokowa da ya shiga babu laya hilin kokowa ne? A? To mi annabi sallam ya ce man allaka tamimatan faqad mi? A dukun san hadisin shegantaka ce kenan. Koko kaga wani hadda yaman shi ya tsaya kallon kokowa, inna lillahi wa inna nami. Dala ya an ci takobin mi za a kawo gidanka? Koko kawai bata lokaci. Mu riƙe sahabbai. Ai kun ji wanda aka tambaya labarin dan balan nan ko wancan Me mun sunan dan balan da aka tambaye shi ma? Wani ne aka yi tako, wani ne ta gayin wani dan Mbappe. Ya ce ai ɗan ƙasa kaza ne, daga ƙasa kaza, daga club kaza, aka yi kaza, aka yi kaza, duk ya gama ba da tarihin. Sai malami ya ce mishi to shi Abu Hurairah ɗan ina ne? Ya ce shi Abu Hurairah mace ce ma ko namiji? To ka gani, shi ya samu tashi mu san wannan sahabban ta yadda mu rinka karanta tarihin su sai su zama muna abin koyi. Kaga irin alkhairai da irin gudunmuwa da irin kimar wannan addini da suka sani. Mu kuma yanzu ha sunna ta zo mana a arha ne, shi yasa ba ta da kima a wurin mu. A suwa suka sha wahala kan sunna cikin mu ai kaɗan ne. Koko yanzu haka wani ko gudu bai taɓa yi ba saboda sunnan nan, duk ihun da yake ha. Ba su taɓa zuwa nuri ba, aka yi wata arba aka biyo su suka rufta da gudu suka sha da ƙyal. Koko to ba dole ya haɗa kai da yan bida'a ba. Koko amma wata rana ta rikice a gaggaura mamari har ka rasa ina ne a gidanku. Koko ni ya ce ba ana daga sunnai. Ko Malam Mustapha nake je yana ba labarin, ya ce lokacin nan ƙungiyar Izala lokaci guda aka kashe malamai biyar ko shida a saman mumbari. Suna wa'azi, aka zo an aka halbe mai wa'azin ya haɗi ya mutu, daga nan wani ya hau. Aka halbe shi ya haɗi ya mutu, wani ya hau, aka halbe shi ya sai da na shidda ya hau. Wa'ancan masu kashin sojan suka ga wannan sun yarda su ƙara da rayuwarsu kan wannan sunne. Mu yanzu daga an gaura maliman mali duk ƴan son gaba ba sun yi ta ba. Koko? Ba mala. Ce a amma ya da ya sha kashi kan sandika. Koko baka ba ne ba. Ya yarda ya sha kashi kan wani zanga-zanga in ana yi na ƴan lakwal ko na wani societe civil ko na wata ƙungiyar su ko na wani abu. Kai kan ƙasa ma ya yarda ya sha kashi ko kan siyasa, amma kan addini bai yarda ba. Amma kalla irin su Ammar bin Yasir ko? La hawla wala quwwata. Su wannan ba wanda ya san daraja addini irin su. Ka san me aka yi musu? Gaban shi aka sa raƙumi ya raba mamashi biyu. Gaban shi aka sa raƙuma suka raba baban shi biyu kawai saboda sun yi imani da manzon Allah. Gaban shi ya ce aka ɗauki mashi ana saka mamashi cikin farjinta. Kawai sai shi ma ba ƙyale shi ba, aka liƙa mai kashi aka sa ya zagi manzon Allah aka kora shi. To kai me aka yi? Shi yasa lokacin da muke wa'azin na aka kama mu aka ce ka gani ko daman kullun cewa ake ici abu ko ba haka nan ba. Kai zauna nan wurin ba shi kenan ba. Yanzu me bambanci ni da kai? Koko sai dai watakila ni jarabawar da Allah ya mini, in Allah ya sa na ci ta na samu wani sakamako wanda kai baka samu ba. Ko ba haka nan ba ne ba. To ita sunna ta gaji haka. To ya zama nan mun yarda mu yi koyi da sahabbai. Sahabbai su addinin su ya hiye musu komi. Ina Uquba ne ko wane ne sahabban nan wanda aka je za a yaƙin Musailama, wanda ya sa sojawa sun rihe ƙofar gidan shi dubunnai, porti in bai shiguwa. Sahabbai sun zo ana tunanin ya za a shiga a kashe shi. Wani sahabi ya ce wai ana ta nazarin ya za a shiga ne, ya ce ku ɗauke ni ku talla ni ciki. Kadiba ha, kai yanzu a ce wani rabon ayi nan kaɗai a tullo ka ai shan sai da kyalko. To balle duk sun shirya da makamai, ya ce a ɗauke shi a talla shi. An ce an samu sara da suka ya yi 70 da wani abu a jikin shi, amma sai da ya buɗe kowa ya haba jiki ya lalace. To su sun yarda akan sunna ne su rasa komi. Mu yanzu wani ko budurwar shi bai iya bata da ita saboda sunna, sai dai ya ce a lallaɓa ta ta gane munafiki. Me za ta ganewa? Ai kai ka riga ka gane tunda ita bata gane ba, shine ka riga ka bata. To Allah ya sa mu cika da imani. To kun ga bid'an nan tana da haɗari ƙwarai, wanda malumai da dama tun wancan zamanin Sun yi mana bayanin, musamman malaman Ahlus sunna, kowane lokaci, duk lokacin da wani sabon abu ya shigo ko zaka ga suna ƙoƙarin ma al'umma bayani, suna ƙoƙarin haska musu dan al'umma su rinka tahiya kan haske na ilimi. Amma su kuma wancan uwayen namu, ai Allah ji kansu. A haba malam, tsayawa wani me ya dame su? Su dai kawai in ta rikice a ba su su yi addu'a, ko ba haka nan ba ne ba? In sun ga shagon ka yana ci gaba su ce hin duniyan nan kana kwana nuna malin hashi, kai wani irin sakare ne, ka zo a rinka ma sauka. Ko ba haka nan ba ne ba? Sai ta sauke ma bala'i. Su ce to ka san duniyan nan Allah ya ce tashi in taimake ka, sai ta yawo biran 'yan siyasa da masu matsayi suna hallakar da su. Amma malaman Ahlus sunna fa su kullun suna karantar da al'umma ne, kullun suna yi ma al'umma bayanin gaskiya ne dan su shiryu kawai. Ashe kaga ba ka kiyayya da wanda ke ma bayanin gaskiya. Tun can baya malaman Ahlus sunna duk wani abu da ya taso suna ƙoƙarin yi ma mutane bayani, kamar yadda aka samu asalin wannan daga annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kamar yanzu misali in ka ɗauki khawarijawa da ƙadariyawa da jahamiya da mu'tazila da sauransu, dukkaninsu suna daga cikin firƙoƙin da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi wasallam ya ce dukkaninsu hanya ne wanda yake mi ga 'yan wuta. Malumai suna cewa su wannan khawarijawan su ne annabi Muhammad sallallahu alaihi ya ba da misalin su, ya kwatanta yadda suke. Ko kuna tana lokacin da annabi sallallahu alaihi ya yi rabon nan, wani ya miƙe ya ce wai i'dil ya rasulullah, ya manzo Allah kai adalci fa. Sai yake cewa fa inna hadhihi qismatun, ya ce lam yurad biha wajhillah, ya ce manzo Allah wannan rabon da kai ba da Allah kai ba, kai cuta ciki. Wai manzo Allah, annabi ya ce wai hakkai canka Allah wadaranka, ya ce fa illam a'dil faman ya'dil. Annabi ya ce to in ban yi adalci ba ga ya mun waye zai adalci? Shine fa amintaccen Allah baki ɗaya. Sai annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ku kalli wannan mutuna, ya ce mi a cikin bayan shi za a samu a cikin tsatsan shi wasu mutane irin shi. Sai annabi sallam ya siffanta kawarija da cewa mi qaumun, ya ce yaqra'una alqur'ana, suna karanta alqur'ani amma bai wuce mi a Najeriya, bai wuce makogoransu ko. Sai ya ce kuma mi suna hita daga cikin addini kamar mi, kamar yadda a ba kibiya ba dai mashi ko yake hita daga cikin kibiya.
Kibiyar take karanta mashi.
A kwari ko to ka
Shi ma
wai Hausa ce ake ta yanzu. To kibiya ke hita daga annan Muhammad Sallallahu Alaihi wasallam ya ce kama ya khurju sahami min ramiya. Me ake ce ma kibiya ko? Yawa kibiya. To me ake ce ma abin tahiya? Kwari. To me baka? Me?
Wanda ka tsaye shi da Wannan babban shi da akwai, amma an san shi ne kibiya.
To. Ah. Kai lallai da ba. Wanda malamai suka ce wannan shine kamar firka na harko khawarijawa, wanda aka yi sani irin ka ce 'yan Boko Haram da irin aƙida na Shi'a ƙadariya, 'yan Shi'a da kuma 'yan ƙadariya, wanda Abdullahi bin Abbas, Abdullahi bin Umar da aka tambaye shi dangance da an ji wasu mutane sun hito su kuma suna inkarin ba ƙaddara ba irin wanga wadda ka sani ha. Su kuma suna cewa wai duk abin da zai faruwa Allah bai san da shi ba, sai abin ya faru shi ma Allah ya sani. Shine Ibn Umar yake cewa in kuka je ku ce ni ba ni tare da su, Kuma su ma ba su tare da ni. Yace ina rantsuwa da ɗayan su zai ciyar da dukiyar shi kamar dutsen Uhudu, ya ce Allah ba zai amsa ba har sai ya dawo yayi imani da kaddara. Muna fahimta ko? To kaga Ahlus sunna duka suna yi ma mutane bayanin irin firkokin nan wanda suke firkoki ne na bata. Hmm? In ka ɗauka akwai mu'tazilawa ko irin su wannan ‘yan ƙalaƙato da sauransu, rafida, ‘yan shi'a, akwai mushabbiha, mu'attila, sufiya, wasu ma wasu firkokin mamunan ba mu da su. Sannan akwai murji'awa, akwai ash'ariyawa, akwai ilmaniyawa, akwai me ake ce, akwai ‘yan Tijjaniya wannan da ‘yan Ƙadiriya da ‘yan naqshbandiya.
Ya kamata ko da su magana.
Aha, kun ba su kenan. To kaga duka wannan firkoki ne wanda ake son a rinƙa yi ma al'umma bayanin su saboda su gane haɗarin da ke da kwai ciki, kawai su saki kowa su kama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko? Inna mawaƙin su shi ma ai haka ya ce ko? Yace in ya si baban faira Tijani na da ɗariƙa ko? Sai ya ce mi ya Muhammadu mai musulunci. A? Wannan waƙa ai ta yi daɗi ko? In ya si shi ke da faira 'yan haƙiƙa. Eh, Alhaji Anis ya ce su dai ko hallaka ce sun kai inda ba su iya hita. Ce da haka su ko aljanna suka shiga inda babu Shehu Ibrahim su za su hito. Eh, kwanda su shiga wuta tare da Shehu Ibrahim da su shiga aljanna tare da Annabi ko? Shi kuma Tijjani shi ke da ɗariƙa sai ce Muhammadu kuma mai musulunci. To kai yanzu wa aka aiko ma? A? Bai ji ba. Wa aka aiko ma? Hai, kana ji hannauhin gai, wa aka aiko ma? Sallallahu alaihi wasallam. To ko kuma kuna
Nawa ne mala?
A? To kaga duka sai mu yi ƙoƙari mu kiyaye bid'o'i tun daga na aiki irin su maulidi misali. Musulmi ana son kullun ya so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kullun ya riƙe manzon Allah a matsayin koyin shi, ba sai maulidi ba. Da irin bid'o'i da ake na in wannan watan ya raba tsakiya, akwai bid'o'i da ake da dama, duka ka ƙaurace musu, da irin kai bid'o'i har da ma na maganganu. Misali mutum ya zo da karatun Qur'ani kaji ya ce sadaqallahu alazim, kaga ai ba daidai ba ne. Saboda mi ba a samu manzo Allah ya karantar da shi ba, kuma ba shiryan magabata ba ce ba wannan. Ko kuma ka rinka canza irin abubuwan da annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi bayani ga yadda suke, ka ɗauki wasu wanda ba su ba, ko kuma ka rinka koyi da wa'ansu wanda kake kallon su a matsayin mi, a matsayin malumai. Kamar yanzu misali ƙarar lafazi annan Muhammad sallam sai ya ce mi, kamar mutum in yi ma alkhairi ka ce mine ne, jazakallahu khaira ko, sai ka ce jazakar Rahman, irin yadda ustazai suke, ko ba haka nan ba? To kaga wannan maluma aqida suna cewa shi lafazi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lafazi ne wanda yake tawfiki, kamar lafazi ne wanda ana so duk alherinka, duk iya larabcinka baka kai manzo Allah ba ko sallallahu alaihi wasallam. To ga yadda manzo Allah ya ce, to ka tsaya, wannan shine daidai kawai. Bid'a a maganganu, mu yi ƙoƙari mu kiyaye wannan bid'a a maganganu suna da yawa ko. Ran nan ina ji wani malami ya ce yanzu in ka diba hatta cikin Ahlus sunna, ya ce ka zo ka kalla irin bid'o'in da suke yi da sunan wani iya larabci ko kuma gwanin cewa. Yace na daga ciki wannan akwai wannan sadaqallahu lazim da suke cewa. Yace ko kuma ka ga mutum ya zo sallah yana, ya zo sallame sallah yana waƙa, yana assalamu alaikum wa rahmatullah. Yace ai kaga waƙa kake. To shi ogogan ya karantar sallallahu alaihi wasallam, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum. Amma ka ga mutum wani hadda ma gida kai yake assalamu alaikum. Kaga duka wannan ko ba haka nan ba ne ba.
Har yanzu akwai masu gyaɗa kai haka ko? Wani sai ka ga bayan ya ida tahiyya ya watsa hannu haka. Har yanzu akwai wanda in ya zo kabbara harama sai ya yi haka. Ko ba ku lura ba sai ya yi haka.
Wasu ma addu'a suke yi.
Kaga duka wannan bid'o'i ne. Haka na daga cikin bid'o'i na maganganu suna da yawa wurin tada iqamar sallah ko wurin sauraron kiran sallah. Ladan ya ce Allahu akbar Allahu akbar, ka ce Allahu akbar kabira. Kaga wannan bid'a ne, manzo Allah ba haka ya karantar ba. Ko a ce ashhadu an la ilaha illallah, ka ce wahdahu la sharika la, kai bid'a. Ka ga irin abin da mai kiran sallah ya gayi. Ya ce ashhadu anna muhammadar rasulullah, ka ce sallallahu alaihi wasallam, kai bid'a. Annabi ya ce ka gai irin abin da mai kiran sallah yake gai. Kai annabi malam bayanin wani in ka je kai makakannin mishi ai kashi za ka sha. Yanzu ka zo ka ga ana ta da iqama Allahu akbar Allahu akbar, ce Allahu akbar kabira, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la, ashhadu anna muhammadar sallallahu alaihi wasallam, hayya ala salat. Ba haka nan ba ne. Kad qamati salat, Allahu akbar Allahu akbar, la ilaha, ce la ilaha illallah sayyidina Muhammad. Kaga duka wannan ba karatun manzan Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam. Me karatun manzan Allah? In ana ta da iqama shiru shi yahi. Kai shiru lokacin da ake ba a buƙatar ka ce komi.
Wannan shi babban lada ne, amma ta ake yi la ilaha la ilaha illallah.
Yunwa yake ji ko? A sannan ga masu kiran a salatu, kiran a kiran sallah na biyu ko? A ga duka wannan ai ba shirye manzo Allah ba ce ba. A salatu ana yin shi a kiran sallah na farko. Ka ɗauko ka fassara shi da hausarka. As-salatu khairun minan nawm. Ko? Sallah ta hi kwana alkhairi. Ana so ne wai ka ɗan tashi cikin daren. Ha? Ka yi ƙiyamun laili ko ka yi karatun alkur'ani ko ka yi tasbihi. Muna fahimta. To shi kuma wancan da za a ma kiran sallah asuba sai dai a ce ma hayya ala salah. Nan kiran ka ake dole ka zo in ka ji kira. Shi kuma wancan fa in ka so ne ka tashi. Ha? To mu kuma yanzu su ladan da a salata a kiran sallah na biyu suke yin ta ko? Kaga wannan ba duk lada kashi ne kamata da a tattaro su.
Da ce an sha kashi.
To ai ba na manzo Allah suke ba. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam koko? Ladan ko ka bari?
Ya bari, ya bari.
Ha?
Malam mu da an kuma zalla ai.
A'a ka bari koko ni.
Gala an kaji wala.
A? To da wasu bid'o'i wanda suke mi makamanta wannan sai Imam Ahmad bin Hanbal yake cewa wa kullu bid'atin dalala, ita bid'an nan dukkanin ta bata ce, in mutum ya kama ta kuma ba inda za ta kai shi sai mi sai wutar jahannama. Allah subhanahu wata'ala ya tsare mu. Sai yake cewa wa tarkul khusumat, da kuma barin mi jayayya, wal julus ma ashabil ahwa, da kuma zama tare da 'yan bid'a ko kuma wanda suke mi masu san rai. Sabida mi annan Muhammad sallam yayi bayanin abota da mutunan kirki da abota da mutunan banza ko? Abota da mutunan kirki kamar menene? Kamar mai sai da turare, ko ya ƴan ma, ko ba haka nan ba ne, ko ya ƙi ƴan ma zaka sha ƙamshi ko? Sai ya ce abota da mutunan banza ha. To ai ba mutunan banza kamar ɗan bid'a. Duk in ana neman mutunan banza, in an ce ka nemo dubu, in ka kawo ɗan bid'a ɗaya, sai an ce ka wuce gona da iri, kai ma ka yi bid'a. To wanda ya kalli manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce addinin shi bai cika ba. Koko irin Allah ji kanmu wannan addu'o'i da ake yi, addu'a me ake cewa addu'o'in da ake wannan kai malam mu bidiyoyin hana mu ma ka rasa wacce zaka kama ba yo.
Ko ina tun wurin wankan gawa ka je ka gani ya ake yi, balle sallar gawa ka je ka ga ya ake sallar gawa. Ka zo a tudun kabari.
Tudu an samu
A to kawai wannan je makabartun mu ka sha mamaki, duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka ayi ana yi. Wata rana wani mun je makabarta sai ga na cire takalmi, subhanallahi, lahiya. To ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka ai shigo da takalmi. Ka inna lillahi, ku yanzu wannan mutanen, wannan mutanen. Shi yanzu misali kaga ai laihi na yake, saboda me wai? Saboda na yi koyi da manzo Allah, bai koyi da uban shi ba ko? To Ahlus sunna sai kun bayyana duk inda kuke. Nawa ne daga an je makabartun zaka ga mutum nawa ne ke cire ai da yawan ma ba su san ba a shiga makabarta da takalmi ba. In kaga an shiga makabarta da takalmi sai da larura. Akwai ƙayayuwa wanda zaka iya takawa, ko kuma ka je da rana akwai zahir rana ƙwarai a lokacin larura sai ka sa. Amma in ba haka nan ba, dan me zaka sa takalmi ka shiga makabarta? Hmm? Ana ganewa koko? Kar ka bari kuma a sace, ka riƙe abinka.
Na'am.
To malam, ba abin da ya gagara. To ana sa mutum cikin rami fa. Ana gyara wani cikin masu sa cikin ramin salular shi ta yi gaba aljihu sai ya cire ta haka. Ko da ya cire sai ya miko a riƙe mishi. An gama sa mutumin cikin rami an rasa salular haɗawa ta. To da Allah yanzu wanda ya sata na ina ne bai iya sata? Ina wanda aka kama ya taka ƙur'annai zai kwance fanka ta masallaci. Ƙur'annai ya tattaka ya kwance fanka. Ai bushewar zuciya ta kai inda ba a tsammani. To yan uwa kan mu mance muna magana bidiyoyin mu ne misali. Kaga in ka zo tun nan sannan ka zo ka ga ya ake sa gawa cikin rami ana inna lillahi. Ai duka ba haka manzo Allah ya karantar ba ko? Inna lillahi inna duka ai ba haka ba ne ba. Shi yasa yanzu kaga bakin da aka yi mutuwa, to yanzu wanda aka ma mutuwa shi yanzu ba ta mamacin ba yake. Shi yanzu yana tunanin ina za a samun kujeru haya da sauri, ina za a samun tabarmi da sauri, koko sannan ina shinkafa ke da arha. To mutane sai sun ci shinkafa ko? To dama wani sai ce Allah, shi dama ce Allahu akbar yana loma na Allah ji kanwa ne. Na ci ai ba. To yanzu gidan mutuwa ba wani darasi, ka je duk gidan mutuwar da kake so wallahi ka je ka ga mutane hirarrakin su suke. Ko ba haka nan ba ne ba? To kaga duka manzo Allah bai karantar da wannan ba. Idan mutum ya mutu har an kai shi an binne shi, to ba abin da yake buƙata. Annabi sallam cewa ke istaghfiru li akhikum, ko roƙa ma dan uwanku gafara ko fa innahu la'ana, sabida yanzu ana za a tambaye shi. Ha? Wani ruwa annabi Muhammad sallam ya ce ku roƙa mai mi tabbaci. Sai kaji annabi sallam ya miƙe yana addu'a yana mutu yana cewa Allahumma ghfir lahu Allahumma thabbithu. Ko? To mu kuma mun sha gayi saboda jahilcin mu ko gidan mutuwa aka yi. Jahilcin mu ya kai jahilci. In an ce ai istighfari 100 100 sai ka ga mutum yana astaghfirullah astaghfirullah. To wa kake ma? Kanka kake ma, ai ba mamacin ba kake ma. Kaga ai jahilci ne wannan. Me ake? Annabi sallam in aka binne mutum yana tsaye roƙa mai Allah, Allah ya mai gafara, yayi mai rahama, ya tabbatar da shi. Shikenan daga nan kowa ya tafi ya kama gaban shi. To yanzu in aka yi wannan bata isa ba sai an dawo gida. In aka zauna kuma ba addu'a sai an ba da wani abu. Wallahi ba me. To a da za a ma kyauta. Sai ka aje kayan aiki. Ana addu'a ana neman canji, ana ɗaga haka. Ko ba haka nan ba ne ba? A musulunci in aka ma mutuwa fa taimaka ma aiki. Shi yasa kaga tsohin da duk da su suna bid'a kuma suna taimakawa, sai kaga gidan mutuwa duk wanda zai zawa sai ya kullu sadaka Ta kuɗi ko ta tuwo ko ta gumba ko sai ya zo ya aje ko ta haci, amma yanzu sai dai a cinye. In kuma ɗan bariki ne ya mutu hada solani ko? Hada a gida a to ai wannan mutuwa ina ne haka kai mala ana mai shi mutuwa da mai shi ai lahi sai a ce Allah ƙara ko na mahaukaci. To sai ya ce mi wa tarkul khusumat, da kuma barin jayayya. Jayayya a nan malumai suka ce shine a cikin Alƙur'ani. Misali, zaka ga wasu sun haɗu, aina Alƙur'ani ya ce kaza, aina Alƙur'ani ya ce kaza, ainan kaza, ainan kaza, ainan kaza. Kamar yadda Imam Ahmad bin Hanbal ya kawo wani ya ce wasu daga cikin sahabbai sun zamna suna irin wannan tsakankanin su, ko da annabi Muhammad sallam ya hito sai ran shi ya ɓaci, huskar shi ta sauya, yake cewa menene ya same ku? Wannan abin shine ya hallakar da al'ummar da suka gabace ku, shine saba ma annabawansu. Ta yaya? Yace suna buga ma sashin Alkur'ani wani ɓangare da wani ɓangare su rinka gwara su, muna fahimta, su ce ainan ya saba, ainan kaza ne, ainan kaza ne, ainan kaza ne. Annabi ya ce ku sani shi fa Alkur'ani Allah ya sabkar da shi, ɓangaren shi bai karyatar da wani ɓangare. A ya ce sai dai ɓangaren shi yana gasgatar da ɗayan ɓangare ne. Yace saboda haka duk abin da ka sani na Alkur'ani ka je ka yi aiki da shi, wanda baka sani ba ha, ya ce shine ka bar ma masu ilimi su yi aiki da shi. A ko kuma ka je ka tambayi wanda suke da ilimin abin su yi muka bayani. A wani ruwaya annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce kuma shine abin da ya halakar da al'ummar da suka gabace ku shine Alqur'ani, a rinka buga Alqur'ani da Alqur'ani, kamar kisar Sabigu ko wanda ya zo ya ce shi ya gano Alqur'anin nan ma akwai matsala. Aka ce ya a to mu har yanzu cikin 'yan boko ma akwai wanda suna kallon Qur'anin nan non ya quelque chose dai dan wanda dai sai fa bon a dai mai
Kuma shi ta mahaukaciya.
ko ba haka nan ba ne ba. Shi Sabigu sai ya ce haka yanzu da aka ba Umar labari ce a zo da shi. Ko da aka kama Umar shi, Umar bai ce mai komi ba, ya rinka dankara mai kashi, ya rinka dan ba magana kawai kashi ne, har sai da jini na zuba ga kanshi, ya ce a maida shi. Washe gari aka maido shi, bai ce mishi komi bai, ta baya kashi wanda ya na jiya, ya ce a maida shi. Kashi hukuncin manya. Da aka ƙara maido shi ga kashin zai sha, ce ya fa gane kanshi ne ke da matsala ba ƙur'anin nan ba. Eh akwai ai zaka samun su da dama suna ƙoƙarin su kafa ma shubohi da Alƙur'ani. Shi Alƙur'anin akwai abin da dole kawai Allah za a bar mashi. Akwai abin da in kace sai ka gano ya yake, to ba dai Alƙur'ani ba. Shi Alƙur'ani menene? Imani. Ai Allah da kanshi ya yi mana bayani a cikin Alƙur'ani ko? Suratul Ali Imran, huwa allazi anzala alaykal kitab minhu ayatun muhkamatuhunna ummul kitab, sai ce wa ukharu mutashabihat, sai ce fa ammal ladzina fi qulubihim zaygun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha alfitna wa ibtigha ta'wili. Allah ya ce wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi kullum min inda rabbina. Muna fahimta duk abin da ka karanta na Alkur'ani da ka gane da baka gane ba, kawai kai kayi imani. Na malam da ya zo zai ma masussuka raddi ko ya ce kai yanzu ha'a sunna wai ka ce wai akwai hadisai da kai bai ɗauka. Ya ce a Alƙur'ani ne fa Allah ya ce muna ya halicci annabi Adam ba uwa ba uba, muka yarda ko kuma haka nan ba ne ba. To ga ya mun wani irin inda ƙwaƙwalwa ne za ka yi, wani irin tunani ne za ka saka yarda da wannan a ce an halicci mutum ba uwa ba uba. Allah ya ce kai shi annabi Isa na halicce shi da uwa ba uba. Ha? Ya ce ga Hauwa ita kuma na halicce ta daga annabi Adam. Ya ce kai annabi Musa Allah ya ce ya buga sandar shi, ha? Zai hawa saman teku, ya ce kai buga taka kauce yanzu mu gani. Amma da yake Ƙur'ani ba da labari ai mun yi imani ko? To duk abin da Ƙur'ani ba labari da kayar da iliminka ya kai da bai kai ba, in dai Alƙur'ani ne to so ake kai imani. Ba maganar jayayya.
A'a kaza dai, a'a kaza, ni ina ganin kaza, a'a kaza, a'a kaza. Yace da yawa daga haka ne da dama suka shiga hanya na bid'a ko kuma mi suka ɓace. Shi yasa wani wuri Allah subhanahu wataala yake cewa idza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina, ko Allah ce in kaga wanda suke gwara kan ayoyinmu, suna wannan ya ce kan ayoyin alqur'ani, Allah ce fa'arid anhum, kai manzo Allah ka kauda kai da gare su. Ya za kai? Sai ya ce hatta Farid anhum ko hatta yahudu fi hadisin, ka rabu da su har sai sun ɗauko ta hira wadda ba wannan ba. In dai za su ci gaba da wannan, manzo Allah hita harkokin su. To kai ma mai koyi da manzo Allah haka ake so. In ka tarda mutane suna ta gwada kan ayoyi alkur'ani, kamar suna son sai sun hitar da wani shubha ko suna jayayya wanda yake mara ma'ana, irin wanda shine muke yanzu ko so nake sai na ƙurawa ne, sai an gano na hiwa na ilimi, a'a sai an gano ni kaza ne ni duka wannan jayayya ce wadda take mara amfani, ba za ta ƙara ma komi ba sai dai ƙasƙanci tun duniya da lahira. Amma ana tattaunawa ta ilimi don a fahimtar da mutum wanda bai gane ba. Amma yanzu ɗan bid'a wanda ya riga ya yanke shawarar cewa shi ga hanyar da za yi, to ina kai yana muƙabala da shi? Koko yanzu misali wanda ya ce salatul fati ta alƙur'ani, wace muƙabala za ka yi da shi? Bai san alƙur'anin ba ne ba, ya san shi, amma dai kawai ya riƙi wannan sarran nashi shine yasa gaba. To don haka duk ayar da zaka kawo mai ko sai yayi ƙoƙarin kawo wata shubha, muna fahimta, da zai ƙoƙarin gwara kan jahilai ba kai ba. To yanzu da Allah na wace muƙabala zaka yi da mutum ya ce ma Shehu Tijani ya ta annabi ya taso daga Maroko, ya taso daga Madina ya zo ya tarda Shehu Tijani a Maroc, sun haɗe ido da ido, to wace muƙabala zaka yi da mutum kan wannan? Babu. To wannan ba wani abun ɓata lokaci ba ne, musamman wanda sun yanke shawara kan bid'a su kan ma ka tsaka ka kira a zo muƙabala ta me? A'a, muƙabala ana yi da wanda ke neman fahimta ne, a zo a tattauna. Shi yasa ɗaya daga cikin magabata yake cewa tattaunawa da ɗan bid'a ko ya ce ba kowa ba ne zai yi. Sai ce kai kan ma ka bashi dama ya zo majalisin ka ya tattauna da kai. Saboda me? Zai tulla shubha a cikin zukatan mutane. Ko sai ya ce a'a ai Allah bai ko ina. Ko ce a'a Allah yana ko ina. Misali yanzu sai ta kawo ma wasu ayoyi, ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'un wala khamsatin illa huwa, duka yayi ta ƙoƙarin cewa to ai kaga wannan aya, to ai kaga wannan, ya za yanzu alal aqalla cikin mutanen nan zai iya talla ma wasu shubha. Muna fahimta? Sai ce amma in so yake sai kai ko ku zo daga kai sai shi. Kai ce in ma ta zama dole ne, in ba ta zama ba kai ba ka yarda da abin da kake ba, je ci gaba da karantar da mutane bai da aka ba shikenan ba, mu kuma za mu ci gaba da warwarewa. Irin yadda Abubakar Gumi ya masu Ɗahir Bauchi ko ya zo ya muƙabala da su, kawai ci gaba da karantar da mutane. Ƙarshe ai kaga duka abin da ba su son kuma sai da ya faru ko. To haka ne fa. Lokacin nan duk suka aje wannan, suka ma fara karantar da mutane. To haka ake so Ahlus sunna su riƙe kawai hanya na karantar da mutane, karatu a sa littafi a sabke a sa yadda al'umma za su wayuwar gari su samu haske na ilimi. Amma yawan muƙabala ko yawan jayayya mi zai jawowa? Sai dai ya haddasa gaba a tsakanin mutane, ko ba haka nan ba ne ba? Tunda dole in ba wanda Allah ya marahama ba za ka ga ana yi kowa so yake sai ya ƙure kowa. Ko? Amma ba irin magabata ba, suna magabata suna tattauna yasu yasu tattaunawa na ilimi. Ƙarshe sai a wayi gari wanga yana ci a wani kahi ne gaskiya, wani kahi ne gaskiya, saboda mi kowa Allah ya nuha. Amma yanzu kai tsakani da Allah ka taɓa gardama kai da wani kai fatan ya kore ka? Ka taɓa yi? A kullun so kake ai. Ko da kai ne fa baka da gaskiya, sai kai ta jayayya, so kake da tsiya da arziki sai gaskiya ta zama na taka. To kaga wannan ai ba haka, kai gaskiya duk inda take taka ce. Shi yasa muna roƙo Allah ya azurta mu da karɓar gaskiya a kowane hali, ya azurta mu da karɓar gaskiya daga ɓangaren kowa.
Wallahi ko mushriki ya gaya ma gaskiya, in dai gaskiya ce ka amsa kawai. Ko ɗan bid'a ya gaya ma gaskiya, in dai gaskiya ce ka amsa, amma zama tare da shi ba naka ba ne ba. A to ai haka Imam Ahmad bin Hanbal ya ce, koko ni nace? To an ce fa Allah Allah ka shirye da mu. To an ce lokaci yayi kenan sai mu tsana inda yake cewa wa tarkul khusumat wal julus ma ashabil ahwa, da kuma zama tare da yan bid'a su ne masu san rai da a bari. Yake cewa wa tarkul mira'i wal jidal wal khusumat fi din, da kuma bari jayayya da gardance gardance da muke ta yi don neman ƙure juna a cikin addini, wannan ba daidai ba ne ba. Kawai ana tattaunawa ne inda ake kallon za a fahimta juna. Shi yasa sai ce to mu sunna a wurinmu shine ai hadisan annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, saboda su ne suke fassara mana alqur'ani, su ne suke mana bayanin haƙiƙanin abin da mi alqur'ani ya zo da su. Kenan insha Allah ina kyauta zato sati mai zawa za mu da wannan ɓangaren, yana iya yiwuwa har mu shiga cikin inda mala yake mana bayani al-iman bil qadri khairihi wa sharrihi. Kaga abin da ya fara da shi imani da kaddara, ha, ta alheri da kuma ta shari. To Allah ya azurta mu da wannan imanin. Abin da muka karanta na daidai Allah ya muna tarayya cikin lada, kuskure kuma Allah ya yi mana. Kenan ya akwai masu tambaya ko wurin da aka je an yi kuskure sai a tunatar da mu insha Allah.
Akwai tambayoyi da yawa.
To a yi kaɗan.
Ta farko wacce, assalamu alaikum malam, menene matsayin azumin
Allah buɗe na.
Ta haihu
An fara ko?
A ranar duba watan Ramadan kuma ya zamto ba ta rama shi ba har wata ya sake juyawa.
Yanzu a taƙaice azumin wata guda ta sha? Koko?
Kamar ta aihu ranar da aka duba watan Ramadan kuma ya zamto ba ta rama shi
Eh. Aha. Shi dai ne kenan azumin wata guda ko? Saboda shegantaka koko? A?
Ko shayarwa na ta.
To, abin da malumai suka ce shine mace mai ciki da mace mai shayarwa in suna son su aje azumi, ka san bai muna da karamcin jin daɗi da ɗanɗano na ibada. Kawai wata dama hata take ya zo cikin azumin, ko ba haka? A? To wannan ba aikin ki ba ne. Aikin likitoci ne, su ma masu tsoron Allah. Ba kowane likita ba daga ya ce ki aje azumin nan munafiki yana yiwa shi ma ba yi ba yake yi. Ko a wanda ya tabbatar da cewa a iya nashi bincike a matsayin shi na mai ilimi a wannan ɓangaren, in kika ci gaba da azumi a haka, wataƙila ya zama na sallar cuta ma ɗanki ko kuma cutawa ki. A nan malumai suka ce sai mace ta aje azumi sai ta ciyar. Amma ba kawai haka nan ba lantana ki ta shan azumin ke da kika ga dama. A kuma ka ga mace ta sha azumi ta jira har wata shekara, ko har cikin mazan ma akwai sakarkarin wa'annan. Wannan ba kai yanzu in ka mutu da bashin Allah, to bashin wani ma an ce baka shiga aljanna ta dalilin shi. Allah ya samu dace.
Yau ma sauran da a zaɓa wa malam.
Bismillah.
Kuma yare wata tana da muhimmanci tawa.
To.
Aka ce yana tambayoyi guda uku na gari. Ta farko ya ce bayan sallah wani addu'o'i na kamata yi. Sannan ta biyu ya mun bambanci tsakanin maniyi, wadiyi, waziyi, kuma haka ake tsarki da kowane daga cikinsu.
Ya ce wasu addu'o'i ya kamata mutum ya yi bayan sallah.
Akwai guda ta uku.
To bari in yi da wannan. Sai ya ɗauki Hisnul Muslim ko? Ya huta ko? Maimakon mai karanto su baki ɗaya tunda an ce ya tambaya gare shi har guda uku, ko kuma ya zo wurin ustazan nan su koya mishi shikenan. Tambaya ta biyu ya ce Ya ake bambancin mani da wadi da maziyi ko? Shi ma sai je ya ɗauki ahalari ga malam tunda ko kuma wataƙila karatun da muka yi na ahalari insha Allah.
Yana cewa kamar in mutum al'aurar shi ta tashi da shawa haka, sai ya sake yana kare arwalla.
Ya ce wai in gaban mutum ya motsa yana kare mishi arwalla. A'a, bai kare arwalla sai in wani abu ya faru cikin abubuwan da ke kare arwallai. Allahu ta'ala ala wa alam.
To wannan ya ce tambaya ita ce hadisin Bilal na kiran sallah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi jinkiri ne bai taso da wuri ba, sai Bilal radiyallahu anhu ya sanya wannan kalmar la hayya ala sala, sai manzo Allah ya ce a sanya ta.
To ai wannan ba tambaya bace ba yake koko? Sharhi ne yake yi. Abin da muke tattauna shine kiran sallah ina ne ya dace a yi shi, a hayya ala sala, a kiran sallah farko ko a kiran sallah na biyu, shine kawai. Kiran sallah ma ba mahulkin shi ba aka yi koko? To ka gani, na'am. Ko sun ida?
Kamar an ce a zaɓi wanda suke da alaƙa da abin ko da tauhidi. Yawanci ne na sallah na haka, har da mai rushe ruhu da
Dan ƙara.
Malam zai ƙona ne.
To, akwai sauran mintuttuka ne? Babu, to shikenan. Mansagir ya ce ka amsa tambayoyin. Malam sauran sai ka ba da amsa ko? Ka riƙe su sai ka ba da amsa bayan yi da sallah. Abinda muka karanta na daidai Allah ya muna tarayya cikin lada. Kuskure kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya he mana. Ya Allah ka gwada muna gaskiya ka ba mu ikon binta, ka gwada muna ƙarya ka ba mu ikon kauce mata. Ya Allah muna roƙonka ka shiryar da mu shiriya ta addinin musulunci. Ya Allah ka raba mu da girman kai da riya da munahici. Ya Allah muna roƙonka ka azurta mu da arzikinka. Ya Allah muna roƙonka ka azurta mu da arzikinka. Ya Allah dukkaninmu nan muna da damuwoyi daban-daban da matsaloli daban-daban. Ya Allah ba mu yayewa sai kai, ya Allah ka yaye mana. Ya Allah ka biya mana buƙatocinmu na alkhairi. Ya Allah ka ruha mana asiri duniya da lahira. Ya Allah ka tsare mu da duk sharrin abin da ka halitta. Ya Allah ka yi gafara ga uwayenmu, ga malumanmu wanda suka rasu, wanda suke rayu kuma Allah ka sa su cika da imani. Ya Allah in ta mutuwa ta zo ka sa mu cika da imani. Ya Allah ka sa mutuwa ta zama na hutu ce gare mu. Ya Allah ka ɗaukaka musulunci da musulmai, ka ƙasƙantar da kahurci da kahurai ya Allah. Ka kashe bid'a kuma ka shirye da masu yin ta. Ya Allah muna roƙonka ka azurta mu da shiga wannan wata mai tarin albarka shine watan Ramadan. Ya Allah in ka kai mu watan kuma ka ba mu iko mu yi ibada irin wadda kake so ka yarda da ita, kuma in mu yi Allah muna roƙo ka karɓa mana da mu da sauran 'yan uwa musulmi baki ɗaya. Akwai 'yan uwa da dama da suke cewa suna buƙata addu'o'i, Allah ka san su, ka san buƙatocin su, ya Allah ka biya musu buƙatocin su na alkhairi. Ya Allah ka zauna da ƙasar mu Nijar lahiya da sauran ƙasashen al'ummar musulmi baki ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.